Wata baiwa Allah ta zo za ta musulunta. Baiwa Allah, daga ina kika taho?
Daga ina kike?
Daga ina kika taho? Ok, daga Filiya. Kun ji inda na gaya muku ɗin nan, inda titi ke karewa a gindin dutse. Daga nan Filiya take. Ina wannan dogon zungureren dutsen naku, yana nan? Kin taɓa hawa wannan dogon dutsen naku? Ko daga kai kike? Kin san na je garin ku, wannan gindin wannan dutsen, dogon dutsen nan, ba ma san inda ma ya tafi ba ma. Wasu sun ce ma har wajen Kamaru ma za a iya kai wannan dutsen. Daga nan kika taho? Kina so za ki karɓi musulunci? Kin gaya wa iyayenki? Suka ce me? Sun ce ba komai, ki musulunta ko? To alhamdulillah. Shekarunki nawa?
Shekarunki nawa?
Shekarunki 20. To masha Allahu. To zan gaya miki abin da kina wani addini? Wani addini kike yi a da? Yanzu kuma za ki shiga musulunci ko? To da amincewarki da yaddarki ko? To bari laƙana miki kalmar shahada, in kika amince da ita yanzu nan kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce, daga yau na yadda, na gamsu, na amince, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, bawan Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na gamsu, na yadda, na amince, Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda da haka? Annabi ne mai daraja. To yanzu wane suna ke amfani da shi a da? Wace ce?
Jennifer.
Jennifer. A ci gaba da kiranki Jennifer, ko kina so ki musanya wani suna maimakon Jennifer? Wane suna yake burge ki? Nafisa. Ta ce wato yanzu a cire mata sunan Jennifer, a dinga sa mata, a sa mata sunan Nafisa. To ni ma babbar 'yata sunanta Nafisa. Nafisa ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ce, ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan Ahlul Baiti ce, kuma kalmar Nafisa yana nufin mace mai daraja. Saboda haka muna muke fatan alheri da addu'an Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Nafisa, tun da kin shigo musulunci yanzu akwai su Malama Zainab, Malamatul Ula da Malamatul Saniya, za mu tura ki gurinsu yanzu, za su yi miki bayani akan abubuwan da ya hau kan wanda ya musulunta. Ko muna da makaranta ta koyar da addinin musulunci, yanzu haka ma muna shirin gina wata sabuwa a Kumbiya Kumbiya a filin Hajiya Ladi. Muna nan muna tara kuɗi, za mu yi muku makaranta a gurin da za a dinga koya muku ilimi da sana'a. To da haka ki tafi wajen su Malama Zainab, za su koya miki musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci.